To yau ga Wadi Hunain, gurin da aka fafata Ghazwatu Hunain, yaƙin Hunain na cikin Suratu Tauba. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun taho dan su fafata da waɗannan manyan kafirai, wato na ƙabilar wato Thaqif da kuma Hawazin. Sojojin wa'yancan kafirai sun fito da mutum 30,000, manzon Allah sun fito da mutum 12,000. Saboda haka suna isowa cikin wannan tudu da kwari, tunda su manzon Allah ne suka zo za su tarar da su. Ashe su sun ɓuɓɓuya a bayan waɗannan manya-manyan duwatsu. Saboda haka suna zuwa kawai sai suka fara yi wa su manzon Allah rubdugu, suna musu kibau. Shikenan, da har sahabbai sun fara guduwa. To cikin ikon Allah, manzon Allah sai ya fara kiransu da babbar murya, yana cewa: "Ya ku musulmai, ku taho zuwa gare ni, ni ne manzo daga Allah maɗaukakin sarki, ni ne ɗan Abdulmutallib, ni ne kaza." Ya rinka kiransu. Saboda haka dukka sai suka dawo. Cikin ikon Allah aka fafata wannan yaƙi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka ci nasara. Kuma wannan yaƙi yana ɗaya daga cikin yaƙoƙan da aka samu ganima a cikin yaƙoƙa na addinin Musulunci.